Rayuwa mai daɗi ana samunta a cikin imani da Allah Subhanahu wa ta'ala ne. Duk lafiyar mutum bai samun rayuwa mai daɗi sai Allah Subhanahu wa ta'ala ya bashi. Duk mulki bai iya ba da rayuwa mai daɗi sai wanda Allah ya bawa rayuwa mai daɗi. Duk dukiya ba ta ba da rayuwa mai daɗi sai wanda Allah ya bawa. Duk ƙasar da kake zaune ko ƙabila ko family naka ko yarenka bai ba wa ɗan adam rayuwa mai daɗi sai wanda Allah ya bawa. Alkawarin Allah ne, wanda ya ƙoƙarin aiki da dokarsa, Allah zai ba shi rayuwa mai daɗi. Wannan shine abin da Ƙur'ani ya ja hankalinmu cewa duk wanda ya aiki na ƙwarai, namiji ne ko mace, alkawari ne za mu rayar da shi rayuwa mai daɗi. To da Allah zai iya baka dukkan ni'imar duniya, matuƙar babu imani da aiki da Ƙur'ani, sai ka ga babu rayuwa mai daɗi. Amma matuƙar akwai imanin, kana iya kwana a gidanka babu abin da za a ci gobe, amma hankalinka na kwance kuma kame da al'amari zuwa ga Allah, kana cikin kwanciyar hankalin. Mutumin da ya fi kowa arziki a garinka baya cikin wannan kwanciyar hankalin. Me dalili? Saboda ba ni'imar duniya ce kaɗai rayuwa mai daɗi ba, rayuwa mai daɗi cikin imani take samuwa. Allah Subhanahu wa ta'ala ya ƙara jan hankalinmu a Ƙur'ani da cewa duk wanda ya kaurace wa Ƙur'ani ɗin nan, Allah zai iya bashi mulki ya cire dukkan albarka ya hana shi rayuwa mai daɗi. Zai iya bashi sarauta ya raba shi da rayuwa mai daɗi. Zai iya bashi dukiya ya raba shi da rayuwa mai daɗi. Zai iya bashi dukkan wani certificate da ake mutuntawa a duniya ya hana shi rayuwa mai daɗi. Zai iya bashi lafiya ya hana shi rayuwa mai daɗi. Zai iya bashi zuriya da kowa yake fatan a ce daga gidan ya fito, amma sai Allah ya raba shi da rayuwa mai daɗi. Mai dalili? Saboda duk ni'imar da Allah ya bashi bai yi ƙoƙarin aiki da ita bi Allah ya aiki da Ƙur'ani ba. Shi yasa Allah ya ce duk wanda ya ɗauke kai daga ambatona, shine Ƙur'ani, wajen aiki da shi, Allah ya ce za mu sa shi a cikin ƙuncin rayuwa. Rayuwa za ta ƙuntata gare shi. Za ka iya duk irga ni'ima ta duniya iya da shi, amma baya cikin kwanciyar hankali, kuma rayuwa ta ƙuntata gare shi. Baccin da kake iya yi baka mallaki koyo baya iya wannan baccin. Nutsuwar da kake da shi bayi da ita. Kwanciyar hankali da kake ciki baya ciki. Wannan za ka ga komai mutum zai samu a duniya, idan Allah ya ga dama sai ya cire albarka. Matukar babu cikakken imani da Allah, sai ga rayuwar shi kansa baya jin daɗinta. Allah ya ce kuma gobe kiyama za mu tada su makafi, saboda babu makanta da ya wuce mutum bai san me Allah ya ce a yi, me Allah ya ce a bari ba. Wannan shine hakikanin makanta, mutum bai ma san me Allah ya ce a yi, me ya ce a bari ba. Allah ya ce za mu tada shi gobe kiyama makaho. Da kansa zai tambayi Allah, me ya faru haka aka tada su makafi, ga su da yawa? Sai su ce, Allah ya ce musu, kamar haka ayoyi na suka zo gare ku, kuka manta da su, ba ku yi aiki da su ba, kuma a yau an manta da ku. Mantawa da dokokin Allah Subhanahu wata'ala zai sa mutum ya je filin kiyama, yadda ya manta da aiki da Qur'ani, sai ya je filin kiyama a manta da shi. Wato akwai walakancin da ya guce mutum ya je filin kiyama a ƙiyar dama da shi a wurin a saurare shi? Ba ma a ce ya je wuta ba, amma ba shi sauraron sa ba za a saurara ba. Karin magana wai an ce da ba ma guje abokin gabanka ya mutu, ya ce tukunna ma. Aka ce me ya saure? Ce sai ya je lahira an koro shi, an ce a listin babu sunansa gaba ɗaya a lahiran ma. Wato zuwa can ɗin ma shi bai masa ba, gara a lahiran ma a ce ai an duba list babu shi gaba ɗaya ma, ba a buƙatar sa nan wurin. So, to wannan fa shine za a tada shi makaho, ya kuma je lahira ya yi magana a ce an manta da kai, kai baka ma cikin lissafi. Wato amma ce ya je wuta kawai kai tsaye an mutunta masa, a'a, mantawa za a da shi ya shiga cikin ɗimuwa, babu labarin ka nan gaba ɗaya. Wai kawo me kawo ka nan? Me kai mutum ga wannan? Shine juya Qur'ani baya. Dukkan abin da ɗan adam yake nema tsakaninsa da Allah a rayuwar duniya, babu wani abin da za mu yi riko da Ƙur'ani tsakaninka da Allah, tsakaninka da makwabtanka da 'yan uwanka da iyalanka, face Allah Subhanahu wata'ala ya kyautata rayuwarmu, ya sauwaƙa mana rayuwa, kuma ya albarkaci rayuwa. Amma dukkan ni'ima da Allah ya tara mana a duniya, in dai ba mu bi Ƙur'ani ba, to bil haƙiƙa wannan ni'ima tana komawa ni'ima, za ta zama azaba ga mutum. Allah Subhanahu wata'ala ya kare mu daga wannan azaba.